Annabi. Fil alamin innaka Hamidum Majidun bi rahmatika ya arhamar rahimin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, وأصلي وأسلم على رسوله وصفوته من عباده وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان واقتدى به إلى يوم الدين, وبعد. Yau karatunmu za mu tashi shu'uba ta 11 cikin shu'abul imani 74. Shu'uba ta 11, ma'ana reshe na 11 cikin rassa 74 a bishiyar imani, ita ce alkhawfu min Allah, ko ka ce shi ne in ka ɗauka a Hausa reshe, in ka ce shu'uba ka ce ita ce alkhawfu min Allah ta'ala, tsoron Allah. Wannan shine shu'uba ta 11 daga shu'abu. Alkhawfu a larabci kalma ce take da mutaradifat. Daga cikin mutaradifatu nata akwai alkhashiyatu, akwai alwajalu, akwai alfaza'u, akwai attuqatu, akwai attaqwa. Duk waɗannan ma'anarsu alkhawf. Alkhawf jin tsoro, jin tsoro amma na Allah subhanahu. To ayoyi da yawa sun zo da hadisai tanussu ala kauni khawfi min Allah ta'ala shu'batan min shu'abil iman la yatimmu al-imanu illa bihi. Akwai ayoyi da yawa da hadisai da yawa na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suke tabbata cewa tsoron Allah reshe ne daga rassan imani, kuma imani baya cika sai an sami tsoron Allah. Daga cikin ayoyin da suke tabbata kasancewar sannan sarkin himma, da suke tabbata cewa imani na daga cikin rassa, a tsoron Allah na daga cikin rassan imani, aya ta 1 zuwa aya ta 35 a cikin suratul mu'minuna, wadda Allah subhanahu wata'ala a cikin ta yi bayanin, a wannan sura yi bayanin sifar muminai. Waɗannan abubuwa da Allah ya ambata to dukansu kowace ɗaya shu'uba ce. To a cikinsu ya ambaci a sifa ta 10 daga sifofin muminai, ya ambaci wato tsoronsa, alkhawfu, tsoron Allah. Tsoron Allah reshe ne daga rassa na imani. Ya fara da alladhina aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, ita ce sifa ta ɗaya, khushu'i a cikin sallah. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun ta biyu, walladhina hum lizakati fa'ilun ta uku, walladhina hum li furujihim hafizun ita ce sifa ta huɗu. Sannan Allah ya gilma da wasu bayanai na sharhi tsakanin wannan sifar da mai binta. Sai nan ya ce wallazina hum li amanatihim, ai shu'ba ce mai zaman kanta, ita ce ta biyar. Wa ahdihim ta shida, ra'un ta bakwai, wallazina hum ala salatihim yuhafizun. Ya sannan kuma ratsa da jawabai kan bayanin sallah. Sannan ya ci gaba da lissafin sufofi, sai faɗi ta takwas, wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun. Ta tara, wallazina hum bi rabbihim la yushrikun. Ta goma, wallazina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. To shine gun karatun, allazina yutuna ma atau wa qulubuhum wajilatun.
Annahum ila rabbihim raji'un. Ita ce sifa ta 10 a sifofin muminai wanda suratul mu'minun ta yi bayani. Qad aflaha al-mu'minun su ne allazina, waɗannan da yutuna ma atau, suke aikata ayyuka, dukkan ayyukansu da suke aikatawa wanda suka shafi ayyuka na shari'a da ayyuka na mu'amala da ayyuka na zaman tare, to duka yutuna ma atau qulubuhum wajila, bisa tsoron Allah. Wajila ay khaifa. Alwajalu kamar da na faɗa mana shine alkhawfu, shine alkhashiyatu, shine alfaza'u, shine attuqatu, shine attaqwa, duk abu ɗaya ne. Daga sifar muminai suna waɗanda duk abin da za su aikata suna yin sa a halin kasancewar zukatansu na jin tsoron gamo da Allah. Annahum ila rabbihim raji'un, suna masu tsoron komawa zuwa ga Allah. To wannan kullun ina faɗa mana ita a babin takawa zuciya burki daga zarewa a babin yadda da kai, da masu ganin su suna da garanti za su yi komai ba komai yadda suke so za su gani, dinga magana ana cika baki. To wannan ya saba da sifa ta 10 a sifofin muminai. Allah ya ce muminai na ƙwarai su ne dukkan aikinsu suna tsoron gamo da Allah. Na daga alamar tsoron Allah kiyayarsa. Wanda ke kiyayar Allah ko ba zai dinga ba kansa garanti ba. Dukkan aikinka balle na aikin ka ce ni ne, ni ne, ni ne, ni ne, har ma mutum ya ce wai in bai ba kaza ma shi bai cika ba. Har wasu su ɗauka daga nan suna ɗauka masu a haƙƙinsu su saba Allah a duni. To wannan makarun lahi kenan. Duk wanda aka jarrabe shi irin wannan tunani ya tabbata ya faɗa cikin talala, kuma ba zai tsallake ba, ko shi ne wa ko shi ne almajirin wa, ba zai tsallake ba, domin sifa ce ta amnu wajalu. Karkaɗe bai hasu, amma karkaci wa Allah buri, ka tsaya tsakiya. Zai iya yi in ya ga dama, zai iya ƙin yi in ya ga dama. Ba kai ba, wa kake gadara da shi to zai iya ƙin yi wa wannan ɗin, zai iya take shi. Kowa kake gadara da shi sunansa bawa gun Allah. Inda wani ka jingina kake ganin dole ka shiga aljanna, wallahi Allah zai iya sa wannan ɗin a wuta. A haƙƙin Allah halan ne, ba korarre ba ne. To balle kai mai cin arzikinsa. Saka allazina yutuna ma atawa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, sifa ce sharadi daga sifofin imani. Mutum ba zai zama mumini ba sai ya sami wannan sifa. Allah ka ba mu. A kula da ita, muhimmiya ce. To jama'a, game da wannan sifa, dan karatun ta yana da faɗi, ina son mu dan taƙaice karatun game da mas'alar al-khawfu min Allah, mu ɗauko wasu abubuwa daga ciki mu wuce saboda yawan shu'abun nan da kuma kasancewar sharhi muke na wani littafi da har yanzu ba mu yi 1 bisa 10 ba. Game da khawfu, Allah ya raba shi gida biyu: tsoron Allah ko ku al-khawfu ba da ma'anar tsoron Allah ba, a ma'anarsa ta tsoro a ta'arifi. Al-khawfu man sha'uhu min akwai, wato akwai al-khawfu mahmudi, akwai al-khawf mazmumi, tsoro wanda ake yabansa, ake umarnin ayi, shine wannan da muke magana. Amma kuma a ɗaya ɓarin akwai tsoro wanda Allah ya aibata shi ya kuma hane mu yinsa. Wannan tsoron ne shine al-khawfu alladhi mansha'u min ta'siri shaytan ala qulubi da'afati al-ibad yanhahum an imtisali awamirillahi. Tsoron da yake haifuwa daga tasirin shaytan a zukatan raunana a imani ko kuma batattu gaba ɗaya, ta fuskar hana su sada umarnin Allah da wannan tsoron. Yana amfani da tsoro wajen nisata Bayi da Allah. To duk tsoron da zai zama dalilin nisanka da Allah haramun ne. Misali sun ce inda jihadi bil mauti wa inda sadaqati bil faqri wa inda al-qiyam bin nawm wa inda sawm bil ju'i wa inda al-masa'ib bit ta'abi wa halum majarra. Inda za a je jihadi ya tsorata ka da mutuwa, sai ka ga baka son zuwa, ko ka je ka ki shiga yaƙin, ko ka noke ka ki zuwa. Wannan tsoro ne abin aibatawa, haramun ne yinsa, kuma daga shaidan yake. Za ka yi sadaka sai ya tsorata ka da talauci, wannan tsoro ne mansha'insa daga shaidan ne, kuma haramun ne yin wannan tsoro. Za ka tashi da daddare ka yi ƙiyamun laili, sai dinga kwaɗaitar da kai, yana tsoratar da kai, wato asarar baccinka ko daɗin baccinka ko da safe idan ka tashi uzuran da za ka yi in ba ka yi bacci ya ishe ka ba, to yanzu da rana ba za ka tashi da kuzarin kirki ba. Ya dinga tsorata ka da abubuwa, kana da niyyar yin amma sai ka ji kana tsoron yin, daga nan kasala ta shiga ba kai ba. Irin wannan dukka wato yana daga mansha'in tsoro mazmumi. Ana sa mutum ya zama jarumi a irin wannan. Za ka ɗau azumi sai tsorata ka da yunwa. Yanzu idan ka tashi da azumin nan tun daga hudowar rana iya tsawon yinin nan kana kallon mutane suna ci suna sha, kai baka isa ba, baka isa ka ci ba, baka isa wata ilma a rana ka ɗauka ɗin kai ka jiyo, sai mutum ya tsorata sai ya fasa. Duk wannan mansha'insa daga shaiɗan ne. Da sauran ayyuka waɗanda duk wani aiki wanda Allah ya ce a yi, to shaiɗan zai kawo akasinsa wanda zai koyi baka tsoro ko ya kwaɗaitar da kai hana kai. To irin wannan tsoron haramun ne. Allah ya raba shi biyu ya bayaninsa a cikin Alƙur'ani kamar da za mu kawo. Tsoron da ake magana wanda yanzu shi muke magana a kansa shu'uba ne daga shu'ubar imani, tsoron da yake haifar da akasin wancan. Tsoron da yake nisa ka daga nawahi hane-hanen Allah yake kusanta ka da awamiru, umarce-umarcen Allah. To wannan tsoro bil jumla irinsa ake magana in an ce tsoron Allah. Dan shi Allah baba yana zai ka firgita ka ji tsoronsa ake umarta ka tsoraci Allah. A'a, wasu awamiru ne da nawahi nasa su ne sadar da waɗannan da nisata waɗannan, shine ma'anar tsoronsa. Amma ba ma'anar tsoro wato ka razana kamar da zaka ga wani dodo ko wani abu zai cutar da kai ka tsorata. In an ce tsoron Allah ba haka ake nufi ba. Shi kuma wannan babinsa daban, bai shiga cikin wancan da aka hana ba, kuma baya cikin wannan da aka yi umarni, shi a babin ɗabi'a yake. Wannan kuma karatu ne wanda rashin rabe tsoro a matakansa guda uku yasa aka samu wasu ma da ake ganin su manyan malamai ne suka fada kwazazzabu, suka bata suka batar. Zan kawo misali nan gaba wanda 'yan salafiya na daga cikin wanda suke buƙatar su san wannan karatun. Tsoro da rabe-rabensa, domin malamansu a rubuce-rubucensu hali yana ba su san rabe-raben tsoro da hukunce-hukuncensa ba, sun yi kwaɗo a kansa. Don kawo misali, tsoron da zai zaburar da kai bisa imtisali da ibtinabi, kamar sadda za ka yi sadaka zai zaburar da kai wajen lallai wannan abu da za ka rabu da shi fiye da shi za ka samu, yadda za ka bayar da jarumta da bajinta har ma a ga ka zira jiki. To wannan tsoron Allah ne ke kawo wannan, akasinsa rashin tsoron Allah ne ke kawo shi. Manzo Allah ce Allah yana ƙin taƙama sai a guru biyu. Allah yana ƙin taƙama, mana jin isa, sai a guru biyu. A guru biyu Allah na son ka ji isa. Yace gurin fidda zakka, Ga haƙƙin Allah dai, wannan 'yar matsakaiciyar ce haƙƙin Allah da ya kama an ka bayar ka sauƙi, amma ka gaya za ka ba Allah wannan, ka yi wa Allah karanta, ka ga cewa ƙasƙanci ne gare ka ka ba wa Allah wannan. Ka dubi wadda tafi ta girma, wana ko tinkiya ko saniya ko sa ko kuɗin nema. Haƙƙin Allah da aka buga naira 20,000 ce zakakka, nisabin zakakka 20,000, ka ce a fidda 40. Allah yana son wannan jin isar, in ji annabi. Gu na biyu a gun yaƙi, duk wani wanda ake tsoron tararsa ka ji ya yi kaɗan, shi kake sha'awar ka tara. To in ji annabi ya ce ita ma wannan jin isar Allah yana santa. To duk wannan suna haifuwa daga me? Daga tsoron Allah ne. Shi yasa ma ake son su. Za ka yi ƙiyamun laili, tsoron Allah sai tuna, maimakon rashin tsoron sai tuna maka bacci, ya tuna maka warkajamin rana, sai tsoron Allah ya tuna maka kwanciyar kabari da zaman kewa da zaman ɗayantaka da kaɗaici, ba kowa ba komai ba wani tare da kai, daga kai sai wannan sallar, sai ka tashi da kuzari kana. Duk irin wannan yana faruwa ne daga me? Daga tsoron Allah. Za ka yi azumi, maimakon ka ji tsoro gobe zan kame baki ba ci ba sha, sai ka ji kana nishaɗi, ku yi aron gama da rashin cin da rashin shan, saboda mi? Wannan kishirwar da yunwar za su yi belinka daga bala'in da ya fi su zambar ba adadi. Imaninka da wannan zai sa ka sai ka babu kishirwar babu yunwar. In ka buɗe baki murna kake, gari ya kuma wayewa ka tashi da wani azumin, ba na farilla ba ake magana, na neman gyaran hanya. Azumin da zai zama na yi wa lahira tattali, na dole dama nan ba a zancensa. To nan duka aiki ne da tsoron Allah ne ke haifarsa. Bil jumla duk wani aiki da rai ba ta son sa, wanda kuma Allah yana son sa, to tsoron Allah shi ne zai huwace maka wannan wahalar, ko ƙin, ko rashin nishaɗin, ko babu nishaɗin yin ko lafiyar yin, sai ka ji ka tashi kana yin a haka. Saboda mi? Akwai wata bulala da ake ci mata tsoron Allah, tana sauka a ƙahon zuciyarka ba a jikinka ba, tana sa ka, tana iza ka, tana tura ka. Duk wannan tasirin tsoron Allah ne. To wannan shine tsoro abin yabo, kishiyar wancan tsoro abin zargi, da na tsakiyarsu wanda ba a yabansa ba a zarginsa, karatunsa zai zo. To aina Allah ya raba mana tsoro gida biyu kamar da na faɗa. Allah ya raba tsoro gida biyu. Idan muka koma inda yake faɗa subhanahu, allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa mi ina jin Ali Imran take, allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum mi iman. Waɗanda aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum, mutane sun muku mummunan tanadi. Mutane ana ba su tsoro da cewa qad jama'u lakum, an muku shiri. Kamar ni da aka zo ran juma'a aka ce yan salafiya suna share a bani dafi in sha ko in ci abinci na mutu. To shine innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Sharaɗi a nan fa za da mu imanan, ka ƙara himma gun abin da kake. Kar kuma wai ka ba kanka garantin ba za a baka dafin ba, ya zama kenan rashin tsoron ne ya sa ka baka ji tsoron ba. Kama kaddara za a baka, kuma ka kaddara zai kashe kan, kuma ka ji yanzu na fara. To sharaɗi ne wannan. Alladhina qalu lin nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. To me ya biyo ba? Fa zadahum imanan. Fazadahum imanan. Ashe sharadi ne na karuwar imani. Yayin duk da za a ce ga wani abu na tsoro da zai baya da kai daga Allah, kai keta abin ka nufi Allah. Fazadahum. To kun ji ta inda wannan rukuni ya zama cikin rukunan imani. Inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan. Maimakon su rauni suka ƙara ƙarfi, maimakon su baya suka yi gaba.
Haka na gaya wani da ya je gurin maulidi ya bayanin haƙƙin 'ya'yan ma'aiki za a sassare shi, na ce to gwada ka za a yi, da gaske kake ko ƙarya kake? Domin na farkon ma da suka ce da gaske suke, sai da aka sassara su. In ka ja da baya ko ka daina ko ka ji tsoro ko ka rage, to ba da gaske ka faɗi jarabawa. Ka zauna da bayi lafiya, za ka ɓata kuma da mahaliccinsu. Ta ya kai ka fara daraja ne? Kawai ya jawo hadisin annabi ya ce hilafa baya na shekara 30, bayan 30 za ta zama zalunci. Aka ce shi'a yake, ma'ana annabi ne ɗan shi'ar, tun da hadisi ya ce annabi ne ya ce ya ce, aka ce shi'a yake. To fa za da mu imanan kamar ku da za ku ce an je can an yi taho na taho, a can an yi mugama, an samu musayar zance a kan abin da yake na Allah. To a nan ake so a ga waye Allah a gunka, kuma ba a gane waye Allah a gunka a daɗi sai a rintsi. A daɗi kowa zai iya dawa, a rintsi ne sai an wato sai miya ta ƙare za a gane macitu. Amma ga miya ga kakide ga abin nan ana ai ba gwanin loma, sai ta zama gaya kana haɗiya kana ƙwarewa, aga kana ƙara babban loma, rintsi ya rintsi, ana dukanka kana daɗa faɗa. Irin yadda iyayenmu na farko suka yi musu, aka zagaye su. Sai da na Alhassaini ya yi sallah da daddare ya huɗu ba, ya ce duk wanda yake tare da ni neman izini ya bi dokin dare ya kama gabansa, ni kaɗai suke nema. Har gun Allah ba na neman ku da wani abu bisa tafiya, ba kuma wanda na kallafawa a cikinku ya tsaya gobe ya rasa ransa da ni. Yana faɗar haka fiye da aka ce kaso 3/4 suka ta tafiya, kaso 1/4 suka ce yanzu muka fara tsayuwa tare da kai. Allah ya wadarar rayuwar da babu kai a cikinta. Suka ce wadaran mu rayu bayan an kashe ka, wallahi sai mun fara mutuwa za ka mutu. Kuma haka aka yi. Suka yi sau aka dinga sare su, wasu suna daɗa kabbara suna tafiya, ana share su wasu suna gaba, ba su bar shi ba sai da ya zama ba raguwarsu. To wannan duk yana biyo bayan tsoron Allah. Wasu kamar da Shehu Busiri ya faɗa, suttumun nasa bittuqa ay bil khashyati, suttumun nasa bil khawfi min Allah, wasiwakum sawwadathu al bayda'u was safra'u. Wasu kuma nasu imanin da duk haushin da me nerori aka raba musu, zinari da azurfa ne, da su aka yi shekara 40, da su aka siye su, da su aka yi rubuce-rubucen, da su aka yi duk abin da aka yi, kuma har gobe imanin baida wa safara'u ne. Amma sutumin nasa bittuka su ne ‘ya'yan manzan Allah. Allah ta'ala ya ba mu albarkarsu. Wannan shi ne wato yadda Allah yake faɗa, fa za da imanin wa ƙalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u min Ridwan Allah. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, ni'matin min Allah ba yadda ka ɗauke ta ko na ɗauke ta a gun Allah haka take ba. Shi a gun Allah abin da ke cewa ni'ima shine abin da shine haƙiƙar ni'imar. Ka iya ɗaukan wani abu a gunka shine ni'ima, ko nima na ɗauka, amma a gun Allah wannan ba ni'ima ba ne. Sai ya ɗauki wanda ya fi ƙi a duniya ya ba wannan abin. In za ku kula a raddin da nake wa Ibnu Taymiyya kan ƴaƴan manzon Allah da aka jarrabe shi da ƙinsu, yana cewa shi bai yadda annabi ya ce Allah ya taimaki Ali da wanda ya taimaki Ali ba, tare da ingancin hadisin a littafan sunna. Domin wai wannan hadisin ma ai bai tabbata ba aikace, ma'ana kenan ko annabi ya faɗa to yayi, domin da ya addu'ar gashi ya ce hadisi bai inganta ba, kuma ma in ma an ci a rawaito shi to ai a ƙar babu shi, domin an ga shi Ali ne ya karye a yaƙi, wanda aka ce a taɓar shi ya galaba. Ce Allah sarki, mushkilar in Allah ta batar da tunani sai cire kwakwalwar nan mai haske sai kawo mai duhu sai sa. In sha idlalan li abdin adallahu Wa in kana za ilmin gada ilmuhu sitra, kamar da Shehu Busiri, Shehu Nabahani ya faɗa. Amma in banda haka, Allah ce wa inna jundana lahul mulmi annal arda yarithuha mi ibadiyas salihun. Akwai wani alqur'ani ko babu? To yanzu ya zaka ce da kafirai in suka ce an mu ne da galaba, dan tunda aka fara addinin har yau mun fi ku yawa, shekarar 1400 nan kuma ba ku ga bayan mu ba. To ina galibu nan in suka yi maka wannan wai misali, in agunka galaba sai an murƙushe abu ya zama babu shi, shine galaba agun Allah da ya ce lahumul galibun. Kar yau mu ji da ya ɗau America, ya ɗau duniya danka ta gaba ɗaya a tafin America, ko ka ƙi ko ka so, galabar zahiri yau tana hannunta. In ta ce i dole i ɗin, in ta ce a ba wata ƙasar musulmin da ta isa. Yanzu sai mu ɗauka wato ko dai waccan aya ƙarya take yi, ko kuma Amerika ita ce jundullahi, domin ita ce da galaba. Super powers kaf ɗinsu Allah bai sa ɗaya a ƙasar musulmi cikin wanda suke da dantsan da za su iya ja a duniya ko su faɗa a ji ba, babu ɗaya. Duk daular da take da galaba faɗa a ji a yau kafirai ne dukkansu, babu ɗaya ko kusa da shiga, babu daula ɗaya har cikinsu da Saudiya, har Saudiya ba ta cikin daulolin da suka samu galaba a zahiri, ko take da kujerar naƙi ko abin da suke cewa fito. Ba ta isa ta fito ba a Majalisar Ɗinkin Duniya, sai dai Rasha ko Amerika ko Ingila ko Faransa ko China. Waɗannan hudun dukka kafir kiristoci ne, waccan ba ta yadda akwai Allah ba, kuma yau su Allah ya ba galaba. Ya za me amsa Shehul Islami kan wannan muka tambaye shi? Ko dai su zama su ne jundullahi, domin ya ce inda jundana lahul ghalibun, wannan su zama su ne jundullahi, ko kuma ayat ta zama abin da ba zan iya faɗa ba. Ba Ali kawai za ka wannan tuhumar ba, ƙur'anin ma sai kai masa wannan tuhumar. Takar ya jama'a, kar ku ɗauka galaba a gunmu ita ce galaba gun Allah, kamar da na koro wannan karatu. Kar ku ɗauka ni'ima a gunmu ita ce ni'ima gun Allah. In ya ce ni'ima, shi yana nufin ni'ima a ta'arifinsa, ba ta'arifin ka kona ba. Mu a gunmu ni'ima a baka gida mai kyau, a baka motocin hawa masu kyau, abinci mai kyau, kayan sawa masu kyau, mace mai kyau, ko shi ne ni'ima. Amma akwai annabin da shi bai taba ma auren ba, akwai wanda bai taba dora bulo kan bulo ba, akwai wanda riga ɗaya ce kamar Umaru dan Khattabu da ya rasu faci 87 ne a rigarsa. Yanzu bai da ni'ima, saboda agun Allah ba wannan ne ni'ima ba. Kuma yau da zaka tambaya waye mutum da ababun wannan ni'imar ta yawan kuɗi, kadarori, jin daɗin rayuwar duniya ya fi kowa, zaka samu ba musulmi ba ne. Na biyu za ka samu ba musulmi ba ne, na uku za sai dai a wagai ruhun. To in wannan ce ni'ima kenan, babu ni'imar Allah cikinmu, domin kafirai sun fi mu ita. Hasali ma bara ga mafi yawan ƙasashenmu na musulmi bara suke ga daulolin kafirai. Har waɗanda ake ɗan ganin suna da ɗan wani abun nan ni'ima, duk ni'imar daga can ne, tattalin arzikin duk yana hannun kafirai, su suke sarrafa musu shi. Kamar ta Saudiya yanzu da yau masu tono mata fetur za su ce ta tono da kanta, sai dai ta mutu da yunwa da kishirwa. Idan haka arzikin nata kanta jingina ya dawa da kafirai. Da haka irin wannan fassara ayon Alkur'ani, fassara Kala Kato ko nassin hadisi, fassara Kala Kato ɗayan abu biyu ne, ko dai ƙin gaskiya ko ƙurewar fagi, kamar da ta faru ga shi Shehul Islam ya ɗauko maganar ai a zahiri hadisin bai tabbata ba dan Ali bai galaba ba. Ce to ka rubuta ka ajiye, za mu baka tambayoyi irin wannan da baka da amsa su. In dai murƙushe magauci ko abokin kara a zahiri shine galaba, to matsalar ta wuce yadda kake ɗauka. Duk kuma wannan yana ƙarƙashin me yake tsaye da bawa irin waɗannan rintsi a wannan kara kai na imani? Me yake tsaye da imani? Wannan shu'abu wanda ɗaya daga cikinsu a shu'uba ta 11, tsoron Allah. Daka dole wannan shu'uba ku tara hankali ku fahimce ta da kyau domin ku samu imani tsayayye. Duk imanin da babu alkhawfu min Allah, babu alkhashiyatu min Allah, babu attaqwa, babu alwajalu, yutuna ma ataw qulubuhum wajala, Wannan tawayayyen imani ne, babu inda zai je, kuma Allah baya bukatarsa. Da haka Allah sai ya raba biyu, ya ce wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin minallahi. Kaga bai ban ni'mar ba sai da ya mata me dajiya. Wa fadlin ay minallahi lam yamsasuhum su'un. Su'un shi ma jama'a, su'un a ma'anar su'ugun Allah ba ma na su'ugun mu ba. Dan an sare kan sayyidina Al-Hasan, sayyidina Al-Husaini, an yi ta mola da shi, a gun Allah ba su'u ba ne. Da su'u ne wallahi tallahi billahi ba zai samu dan annabi ba. Wallahi da sare kai ai bal da shi ko a kai shi gaban azzalimi ya so ya doki haƙura da kwagiri, da wannan su'u ne wallahi tallahi da Allah bai Husaini na Al-Husaini wannan a gaba ga fasikin da duk duniya ta yadda fasiki ne a lamba farko, Iblis ma almajirinsa ne. Kana fatan min jundi Iblisa farta qabila ta sara Iblisu min jundi. A wannan mimbari ina faɗa ina maimaita, wanda duk ba zai iya ji bai toshe kunnansa. Allah ka tsine wanda suka cuci ayan annabi. Duk mai hannu a sara kan sayyidina Husainu, Allah ka la'ance shi duniya da lahira. Na ce mai hannu don in hada da wanda yayi, da wanda yasa aka yi, da masu ba da kariya na da da na yanzu. Kar Allah ka raga musu. Ai wa dan annabinku wannan kuna munafinci, kuna ƙarairayi, wallahi za ku ga abin da Allah zai muku a gaban wannan annabin dan ya rama mai. Komai tsawon gemu, komai yawan hadda, dan Zulwaizra yayi kuma a haƙƙin su aka tsine mai. Kai ko baka yaki tare da annabi, baka yi sallah bayan sa ba, shi kuma yayi. Amma mun ga yadda cutar da annabi ta cutar da shi, ko ya yake bai kai kuma wanda ya kashe Musailama ba, shine Wahashi. Ya musulunta zamanin annabi, amma jinin jarmai Hamza da ya dinga bin Wahashi ta kai ga har musamaha, har ra'ufur rahimun da Allah ya shaida annabi da ita bai iya duban Wahashi da ita ba. Yana Buhari akan zubar da jinin Ahlul Baiti da yayi, manzon Allah ya ce da Wahashi, ba zan iya hada ido da kai ba, dan Allah ka daina nuna fuskarka. An zubar da jinin nan a rayuwarsa, an ga matakan da ya ɗauka. Kuma kuwa na da labarin me ya samu Wahashi da imanin da ya yi a zamanin annabi, da zamansa cikin sahabbai, da sallar da ya da har kashe Musailama shi yayi. Amma jinin nan na Ahlul Baiti da ya zubar, an ga shu'umin da ya dinga bin sa. Da haka jama'a suke yayi kansu, magana ta fi ƙarfin Abdul Jabbar, ba ta sabace. Magana ce wadda in mutane za su fahimce ta, za su fahimce ta, amma abin ya wuce zaton ku. Wallazina yutuna ma ataw qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'una. Allah ta'ala ka sanya mu daga cikin su.
Amin.
Fanqalabu bi ni'matin min la fadl lam yamsasuhum su'un wa tabu ridwanallahi wallahu zu fadlin azim. Sai Allah ya ci gaba da cewa inna ma zalikum ash-shaytanu, zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Idan kaga an ce ga mutuwa ko ga halaka, amma fa gaskiya ba za ta tabbata ba sai ta kan ratsa wannan halakar, sai kaga ka kasa, to ka san babu khawful lahi a ranka. Da wata hayaniya da wasu za su dinga yi a gari a kanka, a'a, in za su wasa takobi su yaɓa dafi su tsara ma, wanda mu bata kai mu ga haka ba har yanzu. Akan dai Alhassan da Husaini bata kai mu ga haka ba har yanzu. Allah ya tsare. A gaskiyar Allah ba zan ce amin ba. In dai a sare ni akan Alhassan da Husaini ne, ba zan akan su za a sare ni, ba zan ce Allah ya tsare ba. To ai shi ne karatun da muke yanzu. In ka ji tsoron wannan, imaninka ya tawaya. Yanzu na gaya muku da dare Allah ya tashi ya rabi, sai ya ce mai magana. Wanda ya ga yana tsoron gobe na ɗauke mai, baya da haƙƙi duniya da lahira ya kama gabansa. Aka so huɗu uku suka tafi, ɗaya yaro. To ai mu yanzu muka ci Allah ya tsare mun shiga waɗancan uku. Sai dai mu ce Allah ka rubuta mana abin da ya fi. Ni a kansu na tafi, ba ni da zaɓi. Kan manta na rubuta Allah wannan. Fal yakun ma yakunu lastu ubali.
Yana cikin muqaddima. Fuztu bil maut aw bi aish bil aish aw bi mautin washiki. Yana cikin abin da na rubuta Allah wannan, kuma ba na son zama makaryaci. Falyakun ma yakunu lastu ubali. Fuztu bil aish aw bi mautin washiki. Dan na san hadarin abin. Nace ina gaya wa waɗanda nake ba saƙon nan, abin duk da za ku yi mun ku yi mun, ba abin da ya dame ni, ko rayu ko mutuwa magaggauciya ta same ni. Yana cikin mukaddima kuma sako ne zuwa gare su, duk mai mutum ya je yayi. Falyakun ma yakunu lastu ubali. Fustu bil aishi aw bi mautin waciki fasma'ini ya khayra bintil waraya. Nahnu bir ruhi kulluna naftadiki. Yana cikin mukaddima, ku karanta. Fasma'ina ya binta khairil baraya nahnu bir ruhi kulluna naftadiki. Amin. To haka wannan rukuni ne, rukuni muhimmi, dan in kuna ɗaukan su sassauka ba sassauka ba ne. To duk yadda dai hankalinka zai sawarto abun, ka tuna noman dan manzon Allah a sare kansa, ka tuna wace irin bushewa zukata ta yi. Su ne fa irin waɗannan zukatan su ne a ƙirjin wasu fa, irin waɗannan zukatan su aka sa fa a ƙirjin wasu a yau. Wannan fargana da guje gani ana faɗin faɗa faɗin faɗa, da zai dawo kashe shin za su kuma yi fa. Domin ne su neman albarkar ma wanda suka kisan suke, kaga sun fi waɗancan matsiya, don su salahai suke ganin su muminai taƙiyai, kaga batun su kashe bai taso ba, domin neman albarkar ma masu kisan suke su. Suna cewa ijtihadi ne, suna cewa lada ne da su, suna cewa suna, to yanzu kana ganin za su ga munin wannan aikin, to balle mu barorin barorin barori. Mu yau da za mu yi arzikin kashin dokin turken al'imamul Husaini, da za mu ce ma kar a yi mu mutane. To mu da ba mu wuce kashin doki ba nasa, aka kashe shi shi kansa, kuma masu neman albarkan masu kisan gasu muna zaune da su suna neman albarka. To don su kashe mu wannan abu ne? Mu a me muke? In sun kashe ni ma gashe mu ma gani suke sun daudada ma tsarkin da suke da shi da zubar da jininmu. Tunda sun kashe al-Imam al-Husaini, Ibn Taymiyyah ya rubuta cewa Annabi ya ce duk sanda aka yi limamai biyu mu baya a kashe na biyun. Wa yake nufi? Ibn al-Arabi al-Maliki ya rubuta a cikin al-Qawasim min al-Awasim ya ce kashe al-Imam al-Husaini da takobin kakansa akai. Bayan masu wankewa wannan sai ba zai da ba ne, wannan sai kaza ne, wannan ai ta tawile tawile, wasu kuma sai shi din ne amma daidai ne, wasu sai a ijtihadi ne, lada ɗaya ne da shi, yayi kuskure, bai kamata ya kashe ba, amma tun da ya kashe ijtihadi yayi, yana da ladan ijtihadin kashe shi. Duk fa akwai ta wannan, duk tana rubuce. To sai Allah ya ce inna ma zalikum shaytanu yukhawifu awliya'ahu. Wannan tsoron shine nake ga muku, Allah ya raba shi biyu. Al-khawfu alladhi mansha'uhu min ash-shaytan, tsoro wanda shaytan ke haifar da shi, irin wanda aka jefi jama'a da shi suka dare suka bar ƴaƴan manzo Allah aka kashe su, da ga shaytan ya taso. Inna da khashiyatullahi da taqwallahi sai an kashe duk musulmin duniya kan a taba dan annabi. Ba musulmi su taba su ba, ba musulmi su taba su ba, musulmi sai dai su fanshe su da ransu, su ce da kuda ya sauka kanku gwanda mashi ya sauka kanmu. A kai su can ƙarshen sahu, ai ta zuba, ai ta zuba, sai an kashe kowa ba raguwar kowa, sannan a taɓa su. Da imani haka za a yi. Amma aka sa su a sahun farko, aka fara da su, aka kuma ana jinjina wanda suka yi, har zuwa yau ana ba su kariya. Ko kun ba su kariya, Allah ba zai ba su ba. Ha antum jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu anhum yawmal qiyamah aw man yakunu alaihim shahida. Akwai ta ko babu? To wannan ayat kadai ta ishe su. Allah ya ce a duniya ga ku kuna ta jidali kun kare su. Yace to ina tambaye ku, a lahira wa zai kare su, waye zai jidali da ni sanda ni ne zan fito nemi haƙƙin? Man yujadilla anhum yawmal qiyamah, wa zai fito ya jidali da ni a lahira? Amman yakunu alaihim shaida, kowa zai fito ya musu lauya, in faɗa ya faɗa ya ce ijtihadi ne ya gyara maganar. Haka Allah ya ce in a duniya kun yi, ina tambayar kun ji Ubangiji, a lahira wa zai musu wannan abin da kuke a duniya, waye zai yi?
Allah ka tsare mu.
Amin.
Fala takhafuhum, inji Allah. Yukhawifu awliya to fala takhafuhum, kakku ji tsoron su. Duk kullun da za su yi, duk furgagar da za su yi, duk kuwar da za su yi, duk hada muryar da za su yi, duk majar da za su yi, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum wa khafuni in kuntum mu'minin. To shine mahallin shahidi. Ashe kenan wala takhafuhum wa khafuni, khafuni in kuntum mu'minin. Ashe al-khawfu min Allah sharadi ne na imani. To kun ji ta inda al-khawf ya shigo cikin rukunan da imani bai cika sai da shi. Allah na tuhumar wanda baya da wannan sifar a wannan matakin da cewa ba mumini ba ne. A ce la yakunu mu'minan illa man khafa Allah khawfan mudabiqan li jalalihi subhanahu. Dan haka ya jama'a, al-khawfu min Allah shine shu'uba ta 11 a shu'abu na imani. Mu roƙi Allah ya ba mu al-khawfu min Allah. In muka samu al-khawfu min Allah, mun samu al-khashiyatu, mun samu at-taqwa, mun samu at-tuqatu, mun samu al-wajalu, mun samu al-faza'u. Duka abu ɗaya ne. Wala takhafun wa khafun in kuntum mu'minin. Allah ka ba mu imani. Allah ka ba mu tsoronka. Jama'a, hadha al-khawf huwa al-manhiyu anhu shar'an. Tsoron da zai haifar da nisatar Allah ko na Allah, to shi shari'a ta hana. Amma al-khawf allazi bi ma'ana faza'il qalbi wa qalaqihi min wuqu'i makruhin min ba'd an-nasi fadhalika ja'izun. Ɗaya tsoron wanda shine zai zama kaso na uku kenan, wanda waccan aya bata taɓo shi ba. Ta yi magana tsoro wanda yake haifuwa daga shaidan, tsoro wanda yake haifuwa daga Allah. Na uku shine tsoro wanda yake haifuwa daga fargaba da razanar zuciya ta gudun afkuwar wani abu mara kyau daga gun wasu, sawa'un mutane ne ko waninsu, ko dabba ko aljan ko tsuntsu ko ma wani irin abu da kake gudun wani abu ya faru da zaka cutu, sai ya haifar maka da mai tsoro. Amma kar ya zama a Allah, to irin wannan tsoro halal ne. Ka ga wani duhu kana tsoron me a ciki, ba za ka iya shiga ba, ba haram ba ne, ba daga shaidan yake ba, kuma Allah bai ce nasa ba ne, bai yabe ka kan ƙin shigar ba, kuma in ka shigan ma Allah bai soke ka ba. Tsoro ne na al'ada wannan shine na uku. Tsoro da kana innai munai na al'ada, in ya zama da maslaha addini ya zama tsoro ne na shari'a. Ƙin wato yinsa laifi ne, ƙin yinsa ibada ne. An fahimta? In ya zama a cikinsa akwai keta haddin Allah, to rashin yin wannan tsoron saban Allah ne, jin wannan tsoron biyayya ga Allah ne. Idan ya matso tsoro ne ba maslahar shari'a a ciki, sawa ko hanawa, to al'ada ne wannan tsoron, halal ne. To a nan nake cewa hatta walau waɗanda ake cewa manyan malamai ne, wasu ba su san wannan ta'arifin gidan na raba muku yanzu gida uku ba. Domin idan ba ku manta ba, ɗaya daga gunduma-gunduman malaman salafiya mai suna, ko da ke bar in bar sunan in faɗi aikin, yana da wani littafi sunansa al-usulu salasa. Ana ta kamba ma cewa shi ya san tauhidi, sai ma an ba ash'ari, an bar rashada, an bar manhajar Farid, an bar jawhara, an bar nazmul kubra, an koma wannan tauhidin na usulus salasa. To abin mamaki, kun san na taɓa ɗaukar littafin da na je ƙofar Wambai da wani ya dame su, wani mai kuɗi ya dinga shirya lacca, ana raba kaji, ana zuwa ana zagin mutane. An ji wannan ko? Na je na karance shi a zama ɗaya. Na ji to wannan littafin ba abin da yake cikinsa daga shirka sai bankaura. To yanzu karatu a babul khawfi ya zo ya ja, zan tuna muku wata matsala da na tauna ta a littafin. Kuma ina ga yan salafiya, duk abin da za su ji muna faɗa da niyyar gyara muke faɗa. Fatanmu su kwantar da hankalinsu, su fahimce mu, duk da agunsu da wuya da wuya, to domin sifar su ce.
Yaqiru adukum, yaqiru adukum salatahu, yaqiru sawmahu ma'asumin, yaqiru amalahu, kamar da ya zo a muwadda. Yaqra'una alquran yamruquna min ad-din wala ya'udun. Daga take da tauri wuya kai musu nasiha. Kuma mu ai da sun bar mu suna usulul salasar su, mu kuma mu yi manajil Farid, mu yi jawharatut tauhid, mu yi rashada, mu yi qala'id, jawahir qala'id, ba ruwan mu da su. Rigimar shine duk wanda bai tauhidin nan namu ba, da shi da kafiran Makka ɗaya ne, har ma gwamma kafiran Makka da shi, ko ba gaske faɗa ba? Kuma abin mamaki zai ka bi su, farkon abin da za su ce maka to suna son a kasa Allah gida uku. Ka ji daga nan matsala, daga nan sabga duk za ta lalace. Farkon abin da za su ɗora ka kai tasilisi, wanda Allah ce la taqulu salasa, inna ma huwa ilahun wahidun wa ilahukum ilahun wahid, qul huwallahu ahadun lahu samad. Sai su ce uku ne, akwai Allah ilahu, akwai Allah rabbu, akwai Allah sifatu wal asma'u. Shi ko ya ce la taqulu salasa. Kakku kumanta, na rantse musu idan suka kawo mun gunda annabi ya wannan rabawar uku zan tuba, har yau ba su kawo ba. Da haka da ban tuba ba, gazawa ku a dalili ce. Nanu atba'u dalil. Shi shehin da ya fara raba tauhidi gida uku a karnin 8 aka yi shi. An harfe shi karnin 7, ya mutu a karnin 8. Kuma har yau na ce a kawo mun malamin da ya girmi karnin 7 da ya ce tauhidi gida uku ne. Akwai rabbu, akwai ilahu, tauhidin rabbu, akwai tauhidin ilahu, akwai tauhidin asma wa sifatu. Har yau yan salafiya kun kasa kawo mun. Al'amarin da yasa naki imani da wannan kasawar, domin da gaskiya ce, to lallai radda qul huwallahu ahad ta sauka za a yi wannan. Ba ma za a tsallako ko da yinin ba, balle satin, balle watan, balle a wuce wannan shekara. A ce karnin da annabi yake ciki ya kare ba su san tauhidi gida uku ba ne, ba su san akwai tauhidi rububiyya ba, da na uluhiyya, da na asma'u da sifatu. Karni mai bin sa ya kare ba su san raban nan uku ba, domin akwai a gayan gun da suka raba. Wallahi allazi la ilaha illa huwa babu gunda aka ce tauhidi ya rabu uku, akwai tauhidi na rabbu, akwai tauhidi na ilahu, tauhidi na asma'u da sifatu. Wallahi tallahi allazi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, babu wannan rabe-raben a kaf qurunul mufaddala. La karnin annabi sallallahu alaihi wa sallama, la karnin sahabban manzon Allah, la karnin tabi'ai, la karnin tabi'ina, la karnin atba'ut tabi'ina. Babu shi. Akwai tauhidin rabbu, tauhidin ilahu, tauhidin asbabu. Ga wannan karatun da ya kawo nake muku wannan jawabi, zan saba misali. Ku tafi ku nemo min amsa. Ku tafi gurin masu raba Allah uku, masu bauta Allah uku, Allah rabbu, Allah ilahu, Allah asma'u da sifatu. Ga wannan, in Allah nufi mutum da shari'a cikin su, wannan saƙon ya tsaya tsaye ya fahimce shi zai tuba. Domin dai gashi zan kawo da faɗar dalilai da ayoyi da inda ayoyin suka zo, ka je ka duba, kuma ka ɗau wannan littafi na usulus salasa ka gwada na masa ƙarya. To in na masa ƙarya ka tabbata bisa rashin sani ne, ban yi dan ɓata shi ba, bisa rashin sani ne. Shiryar da ni a shirye nake, zan karɓa. Na ƙara ka fito, ni za ka fara yi wa wannan gyaran kafin ka yi wani. Ba kuma raddi ba ne, gyara ne. Kuma a shirye nake wallahi tallahi rana ita wanda nan in tuba. In kuma ka samu gaskiya na faɗa, kuma abin da malamin ka ya faɗa ya ƙaryata Allah da shi, ya ƙaryata manzon Allah, ya yi wa ayoyin Alƙur'ani kama karya, to ka tsaya ka kalla, ka nemo kanka mafita. Gidan nan na duniya kaɗai nan ake gyara, lahira ba a zuwa a dawo. Kuma ba ruwan Allah da cewa wanda yake faɗan nan bai isa kuma ba gunka, agun Allah me yake faɗa, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ya isa ko bai isa ba, agun Allah me yake faɗa. Ga yadda zancen yake.
Wannan malami nasu sai ya ce ammal khawf war raja'u war ragabatu wal khashyatu wal istighasatu kulluha min anwa'il ibada. Kun ji karatun? Shine al khawf. To gashi shi kuma nan yana cewa ammal khawfu, shi khawfu da raja'u da ragabatu da khashyatu da istigasa kulluha min anwa'il ibada, duka waɗannan nau'i ne na ibada. Wa man sarafa shay'an min ali ghayri llahi fa huwa mushrikun. Duk wanda ya sarrafa ɗayan waɗannan a haƙƙin wani ba Allah ba mushriki ne, in ji shi mai wannan littafi al-usulus salasa, tana ciki ana koya musu. Mana duk sanda ka wajen da khawfu a haƙƙin wani ba Allah ba, kai mushriki ne. Haka zalika ar-raja'u, duk sanda rajauta ghayra Allah fa anta mushrikun. Haka nan ragbatu, haka nan khashiyatu, haka nan istigasatu, dukkan su wace ne wannan ibada ce wanda duk ya sarrafa da kowane nau'i ga wani ɗayan waɗannan ga wani Allah mushriki ne. To ku biyo ni da jin warwara wadda ita nake son 'yan salafiya su ji da kyau, kuma inda bayani su mun, inda gyara su gyara, in kuma gaskiya na faɗa ruwansu, amma a dan ake gyara, kuma dan kamun taurin kai a lahira ba za ka yi wa mala'ika ba. Cewa mu ɗauki haufu tunda shi ne karatunmu na yau. Alkhawfu nau'i ne na ibada. Duk wanda ya sarrafa khawfu a haƙƙin wani Allah mushriki ne. To mu koma mu ji daga alƙur'ani me matsayin alkhawfu a ƙur'ani, haka ne yadda ya faɗa ko sun saba da alƙur'ani kan wannan fahimta tasa? To gashi kaɗan daga abubuwan da na samu a madda khawfu cikin ƙur'ani. Aya ta 152 cikin suratul baqara, sai ga Allah subhanahu yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was salati inna Allaha ma'as sabirina. Ya kora zuwa aya ta 154, wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarati wa bashshiris sabirin. Ya kora sai gashi a ta 157 yana cewa ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muflihun humul muhtadun. A duba ayoyin nan da kyau, za a gane hadari da munin waccan magana take cikin usulus salasa. Al-khawfu naw'in min al-ibada wa man sarafahu li ghayri llahi fa huwa mushrikun. Ga Allah na faɗa da kansa, zan jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na khawfu, da wani abu na naqasu, wato ju'u, da naƙasu a dukiya, da naƙasu a rawuka, da 'ya'yan amfanin gona, kuma aiwa masu haƙuri albishir. Haƙuri kan me? As-sabru alal khawfi, as-sabru alal ju'i, as-sabru ala naqsil amwali, as-sabru ala naqsil anfusi, as-sabru ala samarati. Bashirhum, zan jarrabe ku da khawfu, aiwa wanda ya jure ya haƙura bisa wannan sifa ta khawfu, sawa'un min al-khawfi, sawa'un ju'u, sawa'un naqasu, zuwa ƙarshe yana cikin sabiruna. Ai mai albishir, mai albishir din da Allah yake wa sabiruna, shiga aljanna ba hisabi, shine albishir din. Inna ma yuwaffa sabiruna min ajrahum bighairi hisabin, dukkan wanda yake cikin sabiruna ba za a mai hisabi ba. Allah ce aiwa duk wanda yake da waɗannan sifofi da haƙuri kansu albishir, yana cikin sabiruna. Yace ulaika humul me mutaduna, waɗannan su ne shiryayyu. To yanzu da ya jama'a, idan muka kalli aya abin da Allah ya faɗa, alkhawfu, alju'u, naqsul amwali, naqsul anfusi, sifa ce wadda yake albishir ga waɗanda ya jarraba da ita, kuma ba a haƙƙin Allah ba, suka daure da mi, da kasancewarsu cikin sabiruna, da kasancewarsu muhtaduna. Wanda ya ce wanda ya sarrafa khawfu ba a haƙƙin Allah ba mushriki ne, ya zai da wannan? To idan muka tawo gaba dan ma'anarta da fitowa, sai mu samu aya ta 182 cikin suratul baqara. Allah yana cewa man khafa min musin janafa naw isman fa aslaha bainahum fala isma alayhi.
Man khafa, wanda ya ji tsoron min musin mai wasiya, wanda ya ji tsoron mai wasiya, mai wasiya Allah ne? Ga Allah yana sarrafa khawfu a haƙƙin mai almusi, mai wasiya. Wanda ya ji tsoron musi mai wasiya, ya ji tsoron mai a haƙƙin mai wasiya, janafa nau isman. Mai aljanafu? Malamai sun saba a fassarar janafu, amma mafi inganci aljanafu shine wato kuskuren da mutum ya yi shi ba da gangan ba, ko kuwa barin gaskiya bisa kuskure, kai abin da ba na gaskiya ba bisa kuskure, janafu kenan. Ismu kuma shine aikata laifi kana sani, ismu kenan. Mai wasiyar nan ya zama na rashin adalci a wasiyarsa bisa rashin sani, janafu kenan. A'a, wasiya ta zalunci yana sani a wasiyar sai zalunci wasu a magada, ismu kenan. To idan aka ji tsoron janafu ko ismu daga mai wasiya, Allah ya ce a yi sulhu, a bar wasiyar, a yi sulhu tsakanin magada. To wanda ya wannan fala isma alaihi. To ku kalli ayar jama'a. Man khafa min musin, wanda ya ji tsoron musin mai wasiya, mai wasiya Allah ne? Allah ce man khafa min musin, wanda ya ji tsoron mai wasiya, ba man khafa min Allah ba, min musin. Kuma ya ce fala isma alaihi, ba laifi. Wani ya ce man sarrafa al-khawfa li ghairi Allah fa huwa mushrikun. To Allah ya ce man khafa min musin fala isma alaihi. A cikin usulul salasa aka ce man khafa min musin fa huwa mushrikun. Dan Allah, dan annabi, akwai buƙatar salafiya su dirasar wannan madda ko babu? Shi ya ce duk wanda ya ji tsoron wani ba Allah ba mushriki ne. Shi kuma ga Allah yana cewa wanda ya ji tsoron mai wasiya kar yayi kaza ko yayi kaza, sai ya islahi tsakanin magada, ba laifi. Kaga wancan khawfu din Allah ce ba laifi, kuma shirka ta zama ba laifi. Kaga ko Allah bai san khawfu da sifa amma shirka ne ba, wanda shi wancan malami ya gano. Al-khawfu ya ce nau'un min al-ibada, man sarrafa li ghayri Allah fa huwa mushrikun. Dole a taka masa burki kan wannan, domin yayi wa alqur'ani mai kama balla. To idan ka tafi cikin suratul nisa'i ka duba ayat ta 83, zaka ga Allah na cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Min al-amni aw mi al-khawfi adha'u bihi walau radduhu shimi al-khawfu ila mi ila ar-rasul, ya ce wa ila ulil amri la'alimahu allazina yastanbiduna. Anan ga Qur'ani da kansa yana cewa a sarrafa shi kansa khawfu din zuwa ga annabi, a ɗau lamarin khawfu zuwa ga me, ga ma'aiki. Ya amur bi raddil khawfi ila ar-rasuli wa ila ulil amri. Ga kuma wannan yana cewa man sarrafa al-khawfa ila ghairi llahi fa huwa mushrikun. Yanzu ya za mu da wannan aya? Idan ka koma aya ta 128 cikin Nisa'u, sai kaga Allah na ce maka wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza naw'i iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulaha wasulu khayr. In imra'atun, idan wata mace khafat min zawjiha, ba khafat min Allah ba, an sarrafa khawfu a gairin a haƙƙin gairun lahi ko ba a sarrafa ba? Yace wanda duk ya sarrafa khawfu a haƙƙin gairun lahi fa huwa mushrikun, yana cikin usulus salas. Ga Allah yana cewa khafat min zawjiha, kuma a ƙarshe ya ce me khairun, bai ce mata mushrikatun ba. Da ce in imra'atun khafat min ba'liha fa hiya mushrikatun. Allah bai ce haka ba, sai ce fala junaha alaihima, la junaha alaiha wala alaihi, la alaiha hiya zawjatu wala alaihi wa zawj. Khafat min zawjiha, kuma Allah ce la junaha alaiha. In imra'atun khafat min zawjiha, jawabin sharadin in ya ce la junaha alaiha, Ba laifi kanta, kuma kace shirka ne. To yanzu wanne za mu ɗauka? Domin sun kara. Shi da Allah ce in imra'atun khafat min ba'liha, jawabi la junaha alaiha. Shi ko ya ce in imra'atun khafat min ba'liha fa hiya mushrika. Da buƙatar a kalli wannan kuma ya zami da aya ta 66 zuwa ta 68 cikin suratu Taha. Fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'i. Yukhayyalu ilayhi, shiwa Annabi Musa alayhi salamu, min sihrihim, sihiru ne fa Allah yake magana mai a nan, annaha su hibalu da isiyu tas'i, fa awjasa fi nafsihi khifatan. Fa awjasa fi nafsihi khifatan, sai Annabi Musa ya ji tsoro a ransa. Ana nufin tsoron Allah? Ai da tsoron Allah ne ba za a ce qulna la takhaf ba, Allah ba zai taba hana a tsorace shi ba. Kenan tsoron isiyu da hibalu aujasa fi nafsi, tsoron waɗannan gauyaji da tsoron waɗannan sanduna, Allah ya ce masa mai la takhaf, baka ji tsoron su. Kaga ba tsoron Allah ya ji ba, tsoron ma abin nan sanduna ya ji da igau, domin ga qulna la takhaf. Jama'a, yanzu nan ba ballo dalad abin nan Bahar Maliya da bahar teku ba, ai ba kogi aka ballo ba, teku aka ballo. To dan yanzu Annabi Musa ya zami qulna la tahab innaka antal a'la, kuma awjasa fi nafsi khifatan, kuma aka ce innaka antal a'la. Kaga kenan mun ɗauki natijar qadiya, abin da yake cewa Allah yana ce mana a awjasa fi nafsi khifata ghairi llahi wa huwa al-a'la, tare da cewa ya darsa tsoron wani Allah a zuciyarsa, Allah ce masa me? Ya sifanta shi da al'ala, bai ce masa mushrik ba. Amma a cikin usulul salasa an ce man aujasa khawfan lahi sarrafa khawfa li ghairi llahi fa huwa mushrikun. Kenan aujasa fi nafsihi khifatan fa huwa mushrikun. A un kuka bi wancan nassin, ya zami da wannan? Duk ku aje wannan gefe, wasa ne. Idan aka tafi cikin aya ta 37 a suratul Ahzab, inda Allah ke magana da shugaban halittu duka, ya ce da shi wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi. Me gabanta? Wa takhshan nasa. Ku kalle ta khashiyan nan, kwa ga a lissafin da ya kawo ce al-khawfu, ar-raja'u, ar-ragbatu, al-khashyatu, kulluha min anwa'il ibada, dukkan su ibada ne. Wanda duk ya sarrafa wasu ɗayan wannan ba haƙƙin Allah ba, mushriki ne. Sai ga Allah yana sarrafa su, yana cewa annabi ya sarrafa su a haƙƙin wani Allah. Ga ayar, aya ta 37 cikin suratul Ahzab, wa takhshan nasa. Ya zami da wacce khashiya da aka ce laqan man sarrafa li ghayri llahi fa huwa mushrikun, takhshan nasa wallahu ahqqu an takhshahu. Kenan fa a nan abin da ya ce, ha, babu khafa'i, a fili yake. Shugaban halitta kadmi ya zai kewa shirka. In maka bi wancan nassin, shugaban halitta ya aikata shirka. Saboda haka ya jama'ar annabi, mas'alar alkhawfu kun ji na kasa muku. Wancan abu da ya zo game da khawfu cikin usulul salasa ƙarancin ilimin tauhidi ne. A an raina mun a bakar fatar tamu, a talaucin namu, ba mu da fetur, ba mu da azurfa, ba mu da zinariya, amma muna da ilimin tauhidi. Kuma wannan gyaran da na yi wa gurungun ɗumin shehi, abin da nake fata inda wanda zai ci gyara na a wannan gyaran ya gyara. Amma ni dai ina gaya masa wannan abu da shehin sai faɗa ƙarancin ilimin tauhidi ne. Alkhawfu iri uku ne: manhi da ma'amuri, da wanda yake ba manhi ba ne ba ma'amuri ba ne, al'ada. Akwai alkhawfu wanda al'ada ne, akwai alkhawfu wanda haramu ne, akwai alkhawfu wanda wajibi ne. Da aka ku kiyaye wannan game da mas'alar alkhawfu min Allah ta'ala. Kuma za mu aje wannan babi da za ma mu shiga cikin tafsilinsa ba kwata-kwata. Don muka ɗauko babin alkhawfu min Allah, to karatu ne a ƙarƙashinsa jama'a iri-iri.
Shi ma sai ya mana wani reshen wasu rassan, sai karatu ya je cikin karatu. Domin me yanzu ka ɗauko matsalatul khawfi, yanzu wannan kasan da na faɗa muku gida uku, a ƙarƙashin kowanne karatu ne. Tsoro da aka hana karatu ne bayaninsa, tsoro da aka yi umarni da shi karatu ne, tsoro da ba a hana ba ba a yi umarni da shi ba karatu ne. To yanzu ko mu ɗauki sati ɗaiɗai, kaga sati an tafi wata ya kuma mutuwa, haka ne akan matsalar alkhawfu, wannan tana ta fuce wannan. Yanzu aka buɗe babin alkhawfu, ka ɗauko kawai abin da ya zo a ahadisu daga manzon Allah kan alkhawfu min Allah, karatu ne da za a yi watanni ba a fita ba. Inni la ataqakum billahi wa akhwafukum lahu ashaddukum khashyatan lahu subhanahu wa ta'ala. A shiga babin alkhawfu min Allah a koyarwar da annabi ya wa sahabbai, Allah watanni za mu yi. To kar mu ta faɗaɗa, mu ƙyale muniya, mu bar muniya duk za ta yi wannan taqiqul muniya, ko ba ka ba? Duk sai mu bi a taqiqul muniya. Yanzu muka zo karatu na gaba kawai sai mu tashi kan shu'uba ta 12, mu kyala wannan mu wuce. Akwai wanda suke masu karɓar ɗariƙa, to zai su niyya, zan mu talqini, suna ji daga gare ni, zan faɗa, za su faɗa, ni ma ina ji daga gare su. Kuma kaifiyarsa shine za su rufe idonsu, ni ma da zan ba su zan rufe idona. Na'am. To shine dama da shi malamin ya zo karɓa, na ce ɗan jira, na san akwai wasu, akwai wanda ya zo daga Abuja, wanne ne? Malam Musa. Amma kai a nan unguwan ne aiko? Kai a nan unguwa kake? To daga ina ne? Masha Allah. Shi kaninka ne nan zaune ko? Shi Malam Aminu. Eh, to shi tun daga Sarkin Fawa ya zo ta Niger, dan ya karɓi ɗariƙa a guna. Shi kuma daga Abuja ya zo, wato dan jiha daga ciya ɗaya kuka fito. To alhamdulillah, za mu muku talƙini a niyya a sa Allah a rai, kuma kaifiyar a rufe ido zan faɗa, ku rufe ku ji ni na ji ku, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lakanawa sahabbansa a rufe ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammadun Rasulullah alaihi salatu wassalam. To jama'a, ƙarshe wato kafa min alqiladati ma a haɗa biljid. Kwantar da hankalinku, ku dogara ga Allah. Dirrar da ka ji wanda kake sa da shi addini yana tunanin ka mutu, ka gode Allah. Ma'ana ya tabbata kafi shi gaskiya addinance, muddin kana raye yana da matsala, san ransa yana da matsala, mutuwar kashi ne zai miƙe ƙafa ya yaɗa sarrai. To ina nasara yayin da ka tabbata muddin da ran wane ƙaryata ba za ta karɓu ba, da sai ka bar ƙaryar taka sai ka karɓi gaskiyarsa, sai ku tafi tare, ka huta. Juha ya koyar da hikiman nan, mutane ne ba su gane ba, da sun huta. Atar da malami an mai tambaya bai san amsa ba, kuma ba zai iya cewa bai sani. Da haka gumi yana ta karyo mai, yana ta tunanin dabarar da zai kwaci kansa, sai tsatsallaka ya je raɗa mai. Alga ta malam, na san amsar tambayan nan. Ce to Allah gaya ma. Sai cika ce baka sani ba. To tun farko ba shi kenan ba. Rigima ce ka ɗauko ta ka gane ba daidai, sai ka bari shi kenan a wuce. To shi kenan in na mutu Allah bai da wani, yana da su da yawa. Allah Ba zai iya halittar wasu ba. To, she ba ka magance abin ba. Ai ba goshi ake rubuta, balle ka ce ga wanda da wanda da wannan ba sa nan na gama matsala ta ta kare, wata kilsan nan ta fara. Domin dai su gode Allah irin yadda aka kai su bango, amma kullum ake nuna jama'a suna da ‘yancin su abin da suke so, mu ba musu abin da suke. Kafirai ne, jininsu halal ne, kar a ci yankansu, kar ba mu taɓa yi ba. Kuma kullum abin da muke cewa ku zo da abin da ya fi namu mu bar namu mu ɗauna ku. Ba su taɓa faɗan wannan ko dan izgilanci ba su taɓa iya faɗar ta ba. In arha ce da ita ba mu taɓa jinta ba. Sai za ka da su gode Allah da ya sa mu ba a jarrabe mu da ta'assubanci ba tare da irin kashin da muke ba su. Amma a haka kuma muna ƙoƙarin tsare ƙimar su a idan al'umma cewa suna da ‘yanci, suna da ‘yanci. Wannan kuma tana taimakon su sani ne ba su ba. Kuma da su suka samu kan mu haka, wallahi da su suka shawo mu suka yi mana wannan korar kolan da kun ga wulakanci. Wallahi sai sun dinga fatawar da matakka sai ta fita ta bar gidan wallahi. Ba wai a hanya a ganka a ce an ga musulmi ba mai yancin yi aƙida sai da muke ta faɗa. Kuma wannan take tasiri a zuciyar ba mun ƙure su kuma muke tsare ƙimarsu. Mu ce kar a takura ba annabawa ba ne mu. Ba a aiko mu ba, bin wannan abun ba dole ba ne, suna da ikon su saba. Wannan yancin da yake ba su ba su san shi ba ne. Da muna ɗaya bisa goman abu kai bisa ɗari na kama karya da ta'annuti da koya mutane ta'assubanci da suke. Allah da yanzu an fara sa su a gaba da sun ga musifa. Yanda saƙon nan yake tafiya, haka zai dinga tsuke su, su kuma yana mai da su bari a cikin al'umma. To su gode Allah da suke fatan in mutu watakila a kawo wanda shi in ya gama ƙure kun kuma ya saki kaulasa. Allah sai Allah ya tafi da ni ya kawo wanda zai raba kaulasa. Ni idan na wutar ne wutar da kaina kuma nake kawo ruwa in kwara mata. Ku gode Allah da ya zama na shi wanda kuka tsanan wuta ne da ruwa. Kuma wallahi ba su taɓa samun mai musu adalcin da nake musu ba. Kawai tsanar da suka yi min ban kashin ne yawa. Amma a ce mutane ne, a ce musulmai ne, a ce suna da yanci, a ce ba dole su fi fahimta ba, duk wannan bata ishe ka ba. Kawai kullum abin da muke cewa muna roƙonka abu ɗaya, kai naka mu namu, mu bar gima fa kenan kullum, yi naka mu namu, ko muna ƙara kan wannan. Kuma taɓa cewa ma ko zo kai. An ga gun da na taɓa cewa zo kai a gayan gun. Sai da mu ce yi naka mi namu. Sai da in kai sha'awar za ka yi to ina murna, dan abin da muke nan shine daidai. To su gode wa Allah kan wannan. Kuma za su yi burin mutuwa ta su ta yi, amma watakila bayan na mutun za su yi kuka akan ina ma ina nan. Haka Shafi'i ya ce, tamanna unasun an amuta fa in amutu fa tilka sabilu lastu fihi bi auhadi. Wasu suna ta burin Shafi'i ya mutu. Yace to in na mutu su zama za su yi. Afa in mata afa humul khaliduna, in ya mutu su wanzuwa za su, in ji Allah. Shafi ya ce in na mutu lamba ce ta yi gaba sun matso. Ah, to kana ta burin wane ya mutu, watakila a rubuce daga lambarsa sai taka, kai baka sani ba. Duk radda ya tafi kai ne akan sawu, watakila baka sani ba. Da zai wanzu kai ne kafi kowa cin gajiyar abin dan daga shi sai kai. A baka sani ba, kana ta burin mutuwarsa. To su yi burin rayuwata ko dan in ci gaba da cewa suna da yancin su izala, dan ni kadai nake musu wannan, ni kadai ne nake musu wannan, kuma su bi dukkan sakasai su ji ba mai musu wannan banda ni. Raga-raga da su kuma ce amma ka a hau kansu, ka a tsane su, a ƙi aƙidar su, a so su, kullum na faɗa wannan. Amma duk ba zan ci arzikin wannan ba, sai na ƙure ka kuma sannan in buɗa ma hanya in ce je ka, sai na ma tik kuma ɗinka wata rigar sabuwa in sama, kuma haka kake son mutu. To shikenan in mutu kaga wanda zai kora ka kasuwa haihuwar uwarka. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimin alqina bis salihin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bakin mu na nesa Allah ka mai da su lafiya, da na kusa duka Allah ka musu sakai, wanda suka karɓi wurdi Allah Ka sa mu dace da mu da su baki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka kawo mana yalwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu saboda girman ma'aiki. Allahumma bi rahmatika ummana واكفنا شر ما أهمنا للإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض أن يغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Wai tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Wai kuwa Riyadul Janna nan da ake, tunda ni yanzu ina zuwa ne a makare, ana Riyadul Janna ni adin da ake ana yi? To alhamdulillah, Allah ya karɓa.
La ƙara lafiya.
Karatun littafin Algunya kenan kuka saurara tare da Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda yake gabatarwa a masallacin Juma'a na Jami'u Rasul da ke Tukuntawa gidan maza. Har yanzu yana cikin Shu'abul Iman. An yi wannan karatu ranar 15 ga watan 2 2015 miladiya. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 08036028558. Auliya Allahi Recording Center ke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.